Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau ina so in nuna muku yanda za ku gane asalin memory da yake kan wayarku, ma'ana internal memory da kuma RAM ɗin wayanku. Saboda sau da yawa za ka ga ka je sayan waya sabuwa, a jikin kwalin za a rubuta maka 32 gig, amma zai zama 8 gig ne a kai, ko kuma a ce maka 64. Za ka ga dai akwai bambancin abubuwa kala-kala. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan, yanda idan kun je saya za ku iya gwada wayarku. In kuka gwada ta, insha Allahu za ku gane ainihin yanayin girman wayar. Ya danganta ga kowace waya, za ku iya duba shi ku gane haka. Shi yasa na ga ya dace in kawo muku wannan bidiyon. Amma kafin mu je ga bidiyon namu, in ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba da dama idan muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like domin ya yaɗu, sannan ku share, ku tura ma abokanku duka a social media domin wasu ma su amfana. Idan kuna da tambaya kuma, ku yi mana comment daga ƙasa, insha Allahu za mu ba ku amsa. Abin da nake so nuna muku shine akwai hanyoyi daban-daban wanda za ku iya gane, ku duba ku gane girman memory na wayarku. Abin da za ku yi da farko, za ku zo ku shiga cikin Play Store misali. Bayan kun shiga Play Store, daga nan sama wajen searching da aka rubuta searching, sai ka zo ka rubuta CPU minus Z, CPU minus Z. Kun gane? Sai ka danna search. To kun ga application ɗin nan ya fito. Kun ga kusan sama da mutane miliyan 50 suka yi, kun gan shi, kusan sama da mutum miliyan 50 suka ɗauko wannan application ɗin suna amfani da shi. Yana da matuƙar amfani, kuma yana da kyau in za ku duba application ku riƙa zuwa ƙasa kuna karanta bayanan shi, za ku ga cewa ku ga sharhin da mutane suke mashi. To duk ta haka za ku gane. To ni na riga na yi downloading ɗin shi, saboda haka ba sai na sake downloading ba. Bayan kun gama downloading ɗin wannan application ɗin, to abin da za ku yi shine, zai ba lalle ba ne wanda za ka sayi wayan kuma ya baka dama ka shiga Play Store ka ɗauko ka duba wannan abun. Ya kasance ƙila ko ka je da wata wayar ko wayar abokinka, sai ka amfani da shi ka tura application a wayar, sannan ka buɗe ka duba abin da kake so ka gani. In yayi ma daidai da abin da kake so, shikenan, sai ka saya. Saboda sau da yawa ana samun akasi. Wannan za ka ga an ce maka wannan ga yanayin girman gig ɗinta, ga RAM ɗinta, amma sai ga ba daidai ba ne, saboda hanyar zalunci na da yawa. Shi yasa na ga ya dace nuna muku wannan bidiyo. Bayan ka gama ɗauko wani application ɗin, abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka danna open. A gani? Idan ka danna open, kun gani, ka ga yadda zai kawo maka. Kun gani, ku karanta da kyau za ku gani ga processor, ga resolution ɗin wayan gaba ɗaya. Za ku iya duba ga kalan, akwai wasu nau'o'i na wayoyi, akwai MTK, akwai Qualcomm, akwai SPD, wanda duk wani yare ne na waya. To amma kun ga duk zai baka information ɗinsu. Nan gurin idan ka zo kuma za ka ga device. Ka ga nan ni ka ga sunan wannan Jonin wanda na yi amfani da shi, ga screen resolution ɗinta, ga ƙarfin resolution ɗinta, ga screen display ɗinta, ga yanayin da yake, ga RAM ɗinta. Kun gan shi? Kun ga ainihin RAM ɗinta, kun gan shi nan. Sannan kuma available RAM yanzu ga abin da ya rage. Kun gani ko? Internal storage ɗin kun ga gashi ya nuna mun 10 gig ne, sannan yanzu ga abin da ya rage a ciki. To ta haka za ka bi ku gane duk wani bayani a game da wayar da kake so ka saya. Idan har ka bi wannan tsarin, za ka sayi waya ingantacciya wanda za ta ma amfani yanda ya kamata. Ka gani ko? Nan gurin ga batir, nan gurin ka gani ya nuna min ga yanayin batir, ga level ɗin shi, komai da komai dai gashi. To ta haka za ku gane abin da nake, ku gane irin yanayin girman memory ku. Haka za ku gane girman memory wayan ku da RAM kafin ku siya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Idan kuma ka manta baka, idan sabon zuwa ne kuma kai ma ka danna mana subscribe, sannan ku danna mana like domin bidiyon ya yaɗu. Ku yi share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani kuma ku yi mana tambaya, inda muka kuskure ku gafarce mu. Mun gode.